Banda aron mota, banda aron waya. Kuma in za a je neman aure a kiyaye abu huɗu: yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Yaushe za ka zo taɗi? Banda bayan ƙarfe 10 dare, munafinci ne. Ka zo ido na gani ido bayan la'asar, shine yaushe ne ne. Sannan kuma zuwa yaushe ne ne, longevity, za ka yi minti nawa? Barin tambaye ku don Allah, tsakaninku da Allah, minti nawa ya kamata a yi wajen taɗi? Ku gaya min. 30 ko? Wallahi kun yi adalci. Kuma in kai ba wani irin kidahumi su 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 sako tumaki ballo jaka ba ne, mace dai zan iya tallata kaina gare ta cikin ƙasa da minti 10. Allah kuwa, ni ne wani dan wani jikan wani mai kakawa ne, ko a saya ko a bari. Ai advertisement ne, ilan ne misali. Amma ka zauna ka ɗauki awa guda kana ɓata wa mutane lokaci. Saboda haka yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene za ku the content of discussion. La khaira fi najwahum illa man amara bi sadaqatin, a cikin suratu an-nisa, shine menene, sannan kuma a ina ne. Wannan tambaya ta kai kan addu'a, na baka amsa da kuma ƙari kan abin da ka ji. Allah ka sa mu dace. Tambayoyin sun ƙare ko? Ko akwai? Eh, ina son ɗazu kun ga ina duban waya. Ina son kafin ku tashi ku haddace su, baitoci ne kaɗan da suka shafi ilimi. Ne magana kan ilimi ne, ko dai in faɗa yanzu in haddace, ko a ƙara tambayoyin sannan mu yi dajiya mu yi rambul da shi. Na baka zaɓi.
To, bismillah. To na. A da shekana mai tambaya ta wannan ta gaba yana cewa, shin ya halatta auri yar gidan ɗan duba, wato wacce mahaifinta boka ne? Sannan kuma mutum ne yake neman aure, iyayensa sun hana shi saboda ba shi da kuɗi, amma yana da sana'a. To tambayar kusan biyu ce, shekara.
Ni kaga a fahimta ta, auren 'yar boka, ita 'yar boka ce to? Eh, 'yar boka ce ta fuskar dangantaka. Na ce 'yar boka, bokancin take ita? Ɗaya kenan. Ai ba bokancin take ba. Ɗaya kenan. Ka taɓa samun rana ɗaya ta nuna maka ita ma 'yar boka ce? Ma'ana tana bokancin? Kuma tana sha'awan bokancin? Ta taɓa yi? Ka taɓa ƙwanƙwasa cikinta kafin ci ita yanda uban ta haka take? Na biyu, shin ba za ka taimaka ka cece ta ba daga wannan halakar? Shekaru kamar 10, wata ran a garin Uromi a jihar Delta, ƙasar Ishan, na je harkar da nake yi, sai ga wani yaro ce, "Akar makalla, dan Allah na zo wurinka ne, na ji an ce ka zo ga." Na ce, "I, yarinya ce kirista zan aure ta, amma iyayen sun ce za mu baka, amma sai ka kawo tulun giya a matsayin sadaki. Yanzu damuwa ta, in ba su giyar na aure ta ko na hana? Sun ce in ban ba da giya ba, san ba za ta musulun, za ci gaba da zama a kafirci da shirka." Tun zubarin tambaye ko, in ko ne ya za ku yi? A ba da giyar? A ba da giyar? Giya uwan laifi? Me dalilin ku? Ai fiqihu ne ai. Walaysa wajibun bila menene? Bila iqtidari wala muharramun ma attira. Hadha huwa ittirar. Ka batta ta ci gaba da kafirci shine ad-dararul akbar. Ka zanyo ta fal akhaf. Saboda haka nace kai to haka irin wannan misali. Ka auro ta tabar wannan bokancin alkhairi ne. A takeice halatta ka aure ta in dai ba ka fahimci muraran ainihin yanda inda ba ke karatu ya wuce zuba ba ne. Allah ya kyauta. Tambaya ta biyu kace me?
Yana neman aure, yana da sana'a, amma iyayensa sun hana saboda ba shi da
Eh to ai tunda yana da sana'a da kuɗi, ai shine irin wannan kwalama da kuɗin da muka faɗa. Barin gaya muku, da za mu raya rayuwa irin ta maga Sa'id ibn al-Musayyib, Sayyidu tabi'in. Abdul Malik ibn Marwan ya nemi ya bashi yashi Sa'id, yana cikin al-fuqaha as-sab'a na ina? Na Madina. Yace ina son gafata malam, yarka ka bana aura ma yata al-Walid. Sai ce wallahi ba zan bayar ba. Haka ce ya Sheikh, Imamu duniya, ja'atka dunya bi baharajatiha wa izzatiha. Sai ce wallahi ba zan bashi ba. Sarkin musulmin duniya ya ce ba zai bashi shi ya aura mai shi. Ya ce ina gudu ka ta kaskanta, gidana gidan ilimi ne, ba na kallon duniyar, ba kuma raini ba ne, mutunta kai ne. Yana da ɗalibi, sunan ɗalibin shi Abu Wada'ata. Abu Wada'an nan talakan talak ne, Kwanciya yake a masallaci, shimfiɗa irin ta karauno, ta yi masa shaci a ƙarƙarin shi. Miskin za mataraba. Kwana 2 bai zo ba, ya ce a ba wa da'a in qata'ta anna, ban ganka ba. Ya ce wallahi gafata malam, ban zo karatu ba, mata ta ce ta mutu, ina cikin al'ace. Oh, yanzu baka da mata? Wallahi babu, talaka ne malam na inna na. Sai ce ta'allau zawwajtuka ibnati. Sai ce ni yana mamaki, Sa'idi aura masa yan shi, sarkin duniya ya hana mai. Ya ce wallahi na aura maka, kai kai kai, ku zama ku ne shaidu, zawwajtuhu ibnati, sadaki kaza. Abu da kansa na juyawa kamar kuma farki yake ne. A lokacin yayi azumi, ya je yana shan ruwa, bai gama shan ruwa ba sai Sa'id ya taho da yashi, ya kwankwasa ƙofa, ya ce Sa'id bilbab, ga mataka na kawo maka ita. Kaji maza mutanen Allah. Amma yau ra'aytun nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu an-nasu qad malu. Ra'aytun nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasu ma qad dhahabu. Sun ware. Ra'aytu an-nasa munfadda ila man indahu fid ila akhir ma qala. To da haka dan uwa, tunda kana da sana'a, ka ci gaba da neman aurenta. Ko kuma iyaye, dan Allah ku ji tsoron Allah. Ba wanda ya zo duniya da kwabo, haka ka zo tiɗirɗir za kuma baka da komai. Ku kiyaye, ku ji tsoron Allah. Na yadda mutane akan kuɗi sai yanda Allah ya kawai. Allah ya kyauta ya gyara halayenmu. Fi baqi? Na'am, bismillah.
Jazakumullahu khaira. A wannan kuma cewa yake yi, a ina matsayin masu zagin shugabanni da kuma masu shiga sallah da gudu, shin sallah ta yi?
Zagin shugabanni bid'a ne, baya cikin manhajin Ahlus Sunnah wal jama'a. Sam wasu sun ɗauka ai rauni ne, kasawa ne, jarumi ne ka hau mimbari ko kaza ka dinga komaji, ga mun faɗa ai abin da za yi. Wannan ba jaruntaka ba ne akhil karim. Shugabanni idan suka kauce hanya, baka zuwa kana musu terere. In kana da hali kai musu nasiha. Nasiha kuma kar ka yi irin taulakanci. Imamu Shafi'i yana cewa ta'ammadnin nasihata fi infiradin وجنبني النصيحة في الجماعة فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرض استماعا فإن خالفتني وأبيت قولي فلا تجزع إذا لم تعط طاعة. شافعي كده يمن نصيحة أجيفي. Amma cikin masallaci ka ce jiya na ganka a gidan sinima, san ce kai ma ka tafi ne. Kwarai da gaske. Sadaka idan shugaba komai ƙarancin sai ba daidai ba, ku same su a gefe, yalla bai ga kaza kaza kaza, wallahi ya fi tasiri. In ka zo kai la'ana sai to an ke abin da ka ce, kuma me za ka iya yi misali?